Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Kafin mu ba da jawabi akan amsoshin da aka yi, ku yi mana like. Kenan kuna gani a rubuce s'abonner nan, kuka danna sai ya zama abonné, kuma ƙararrawar nan ku danna. Ƙwarai yake amfana mana. Kullum muna faɗi ma da kaɗan kaɗan ne kuke yi, mutane da yawa ba su yi ba. Ya kamata gaskiya in baka iya ba ka ba ma wani ɗan uwanka YouTube kin nan, sai ya danna gurin jan nan ya yi like kin nan. Ana buƙatan shi ƙwarai. Akwai mai gana ya yi tambaya akan, ya ce wani malami ne yana ƙaryata duka sunnoni da azumomin da ake, duka abu dai nafila da suka zo cikin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana ƙaryata. To wannan malamin ya ma jima ba kama aka mashi hukunci ba. Yana ƙaryata, shi ne maƙaryacin. Ɗan Kala Kato ne, ana ce mashi masassaƙi, ko me zai sassaƙa, da wani ɗan tsageren shi suna zamne su biyu suna maganganu. Kwanakin nan har sun zo Niamey ma ba su samu mutane ba. Ni na wuce daga wurin ma na je na tabbata babu mutanen da suka, duk mutan da suke bin shi ma sun fara raguwa ƙwarai. Kenan wannan ba mutumin bi ba ne, tunda ya saɓa da addinin Musulunci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya kawo daga Ƙur'ani da maganganun shi daga afa'alikin nashi duka daga sahabbai ne, daga tabi'in, hal ya zamanto sauran mutane manya-manyan malamai na farko suke watsa, hal ya zamanto hadisin nan su Buhari da wani Muslim, su Tirmidhi, su diyawa dai suka tara. In ka ce yau babu hadis, ai ba za ka yi addini ba, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi zakka ba, ba za ka yi hajji ba. Duka hadisan Annabi Muhammadu ne ya fassara mana, ya bayyana mana. Daga shi ne aka ɗauki da Ƙur'ani da sunna aka yi shari'ar Musulunci. Kenan wannan abubuwan da yake faɗin nan, hadisan nan, su Buhari ba da kansu ba ne suka yi, su ma rubuta ne suka yi tun salafus sabiq ne, tun na da, kamar mutanen tsarikoki ne na da ɗakin nan suka yi. Shi wannan ya yi kama da wannan Mu'tazila ko Khawarij wanda suka kashe Sayyidina Usman sallallahu alaihi wasallam, suna cewa babu komi sai Ƙur'ani. Kenan kaga bayya yiwuwa ya dace wannan malami. Ya kamata malaman Nijeriya gaskiya su kai ƙaran shi a kama a kulle shi kamar yadda aka kulle Abdul Jabbar. Ba abin da ya shi da 'yan menene tatsi ne duka ɗaya ne da Kala Katon da suke ci a Nijeriya. Waɗansu addinoni dai wanda suka kuma yana samun kariya ne daga waɗansu wanda iliminsu bai cika ba na 'yan ɗariƙa Tijjaniya, suna dariya tunda yana zagin 'yan Izala, kuma zage-zage ma me amfani shi? Shi wannan babban jahili ne gaskiya akan wannan. Yana cewa sitta Shawwal azumomin aka yi na wani lada na yau Annabi ya faɗi ko yaya ne ma bai, ai dan a yi ne ake faɗi, ba dan wani abu ba ne. Kuma Annabi ya kuma wani guri ma yana an kare azumin Arafa. Kenan shi Arafan da ake yi, yaya ake yi? Arkanikin hajji cikin Ƙur'ani ne ya zo? Salloli cikin Ƙur'ani ne suka zo? Abubuwan da ake, yadda ake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Ƙur'ani ne ya zo? Ai mutane ne suka faɗi, gashi nan suka ce ga Annabi yanda ke sallah da sifatikin shi. Su suna dariya, suna jin daɗi, sun ɗaure mishi gindi, waɗansu jahilan su fa na 'yan Tijjaniya, tunda duk wanda yake yarda da wannan malamin gaskiya jahili ne, kuma zindiki ne shi ma gaskiya in kana goyon bayan shi. Kenan kar ya ce dan an ninka ladodin da abubuwan nafila wanda suka zo daga hadis ƙarya ne. Yau Ƙur'ani, Annabi Muhammadu da ya ce in ka karanta ƙul huwallahu kafa guda, kaman ka karanta sulusin Ƙur'ani, kaman ka karanta cikin kashi uku guda na Ƙur'ani. In ka karanta ƙul ya ayyuhal kafiruna, kaman ka karanta rubukin Ƙur'ani cikin kashi huɗu, kaman ka karanta guda. Yau wannan duka ai dan a yi shi ne, a yawaita yin shi ne. Amma ba haka ba ne, yaya mutumin da ya tsaya ya karanta Ƙur'ani gaba ɗaya da kuma ya karanta ƙul huwallahu kafa guda ko ƙul ya ayyuhal kafiruna Ko ka karanta kul huwallahu kafa uku kaman Qur'ani, to kaman Qur'ani ne yake, dan a yawaita yin shi ne annabi yake faɗi waɗannan abubuwa. Amma lada wanda ya karanta kuma shi ma daban ne, Qur'anin gaba ɗaya. Kenan wannan malamin mayaudari ne, zindiki ne, maƙaryaci ne, babu inda zai samu goyon baya. Kuma mutanen in suka yarda shi ma yau mene ne? Tun lokacin Annabi Muhammadu mutane da yawa sun fita cikin addinin musulmi, bayan sun shiga ma an yaƙe su. Kuma akwai wanda ya yi dawa ya ce shi annabi ne, Musailamatul Kazzab, lokacin Abubakar aka yaƙe shi hal ya rasu. Hal haka haka kullum ana yaƙi akan musulunci. Kenan wannan shi ma ya yaƙe shi ko ba ya yaƙe shi ba, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda yake so ya bi shi, wanda yake imani da Allah ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man yuti rasula faqad ata Allah. Kenan duk wanda ya bi Annabi Muhammadu kamar ya bi Allah ne, wanda bai bi Annabi Muhammadu ba ya ce a ce ya bi Allah. Qur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim, wa atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Wa ulil amri nan ai daga bayan Allah da annabi, sahabbai ne da tabi'in da tabi'i tabi'in, har ya zo magabata wanda suka yada addinin musulunci. Kenan cikin su akwai Buhari wa Muslim. Me zai kara musu su yi hadisai na ƙarya shekara da shekaru su tsaya su rubuta? Menene suke samu a kan shi? Tunda tana yiwa akwai waɗansu kurakurai akan hadisai waɗansu, wannan ba komai bane. Kuma ladan da ake faɗi na abubuwan nan, ai dan mutum ya yawaita yin shi ne, ba dole bane sai an baka wannan ladan. Kuma kar ku yi zato fa duk addinin da kake yi, duk sallan da kake yi, duk nafilan da kake yi, duk zakkan da kake bada, duk azumin da kake yi, duk hajjin da kake yi, kar ku yi zato ku ce shi kaɗai zai sa ku aljanna. A'a, sai da rahman Allah ne ake shiga aljanna. Wannan ya sa mu ne mu yi shi don dole ya wajabta mana. Amma wannan ina kira gare ku, ku yi nesa da irin waɗannan mutanen nan, kuma ɓacewa zai yi insha Allah. Sau nawa irin shi nawa wanda suka yi shi, ba komai ba ne. Wane ne masassaki? Duk malaman duniyan nan cikin 100 kashi 100 zan ce ba wanda ya yarda da shi. Mutane kurakurai ƙanana ne, ba su kai ba ko mutum 2000 ko uku ma a duniyan ma gaba ɗaya. Balle shi ya ce ya fito daga Nijeriya yana wannan banza, maganan banza ne, maganan ƙarya ne yake. Ku yawaita yin addinin ku, ku yawaita yin ibadani ku, nawafilin ku, ba abin da ya sa ku ku yi dai. Allah tana yiwa kan yin wannan zai ba ku ladan shi a duniya da kuma a lahira, da yardan shi da rahaman shi zai sa ku aljanna. Kenan ba batun wannan malamin bane yanzu, mu an wuce wannan. Amma kuma yana kira da manya-manyan Tijjani su fito su ƙaryata wannan malamin, tunda yana so ne su goya mushi baya don ya samu kariya daga wajensu, ba don saboda Allah ba ne. Yanzu malamin Tijjaniya ba Musa yake da hadisai Annabi Muhammad, kenan ɗarikan ma ba gaskiya ba ne. Haka ne, wannan zance bai taso ba. Duka ayyukan da suke kuma manya-manyan na da da wanda suka kawo hadisan duka 'yan ɗarika ne. Kenan kar ku yarda da irin bin waɗannan malaman nan na izgili da zindiki da kafirai suke gama baki da Yahuda. Shi yana magana ne yana dariya yama mutane, yana zagin mutane. Allah annabi ma bai bari ba, tunda bai yarda da hadisan annabi ba, da fa alikin shi. Ku yi hattara da irin waɗannan mutanen nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.